'Ya'yan baba da rai sun fara wasa da rayukan jama'a a birnin Yamai, kamar yadda wasu matasa ɗauke da bindiga suka yi ta harbin kan mai uwa da wabi a gidan rawa na Diams Night Club a cikin daren Juma'a 21 wayewar Asabar 22 ga watan Janvier. Jaridar ta ce matasan su kimanin huɗu da 'yan matansu biyu, bayan sun kwankwaɗi barasa sun kuma afa miyagun ƙwayoyi, ɗaya daga cikinsu ya fiddo bindiga ƙirar pistolet automatic yana tsoratar da mutane a cikin gidan rawa, inda ya yi ta harbi har zuwa banɗaki, sannan ya auna bindigar sama yana ta harbi kafin daga bisani su arce a tsiyace cikin motarsu mai lambar wata ƙasa cikin motarsu ƙirar Toyota Hilux mai lambar wata ƙasar waje. Jaridar ta ce bai dace a ƙasar doka a ringa rufe ido akan irin wannan aika-aika ba, saboda haka ya zama wajibi a ci gaba da zuba ido har sai an kawo ta. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui na cewa wasu bayanai na nunin wani makeken kamfanin siminti mai faɗin eka 4,000 ya fara tsirowa a ƙauyen Bada Gishiri kusa da Illela, wanda kawo yanzu ba a hakikance wanda ya mallake shi ba. Kamfanin na iya haƙo ton 3,000 na siminti a kowace rana. Jaridar ta ce wasu majiyoyi na daban na cewa haɗin gwiwar wasu 'yan Shinuwa ne da wani ɗan Nijar mai sunan Kano ke da maganar wannan kamfani. Ko da yake kuma wasu bayanan na daban na kwatanta cewa shi kansa wannan mutum Kano ana amfani da sunansa ne da nufin ɓadda sau. A yanzu haka 'yan ƙasar China da ke wannan aiki na ci gaba da gudanar da aiki dare da rana babu kama hannun yaro. Jaridar Le Courrier na tambaya, shin dama an ƙirƙiro ayyukan tantance man fetur takanas saboda ana son a azurta wasu tsiraru ne? Abu na farko, kamfanin da aka baiwa kwangilar wannan aiki, wanda haɗin gwiwa ne na JSET da SECPA SA, ba shi da ofishi a nan Yamai. Ainihi ana so ne a magance fasa ƙwabrin mai a ƙarƙashin wannan aiki, sakamakon lura da yadda wannan mummunar ɗabi'a ke ƙara tsananta a 'yan shekarun nan, inda man da ya kamata a fitar ƙasashen waje ke dawowa gidajen mai a cikin gida Nijar. Jaridar ta ce a zahiri kawo wannan lokaci babu wani takamaiman sakamako da aka samu tun bayan da aka ba da wannan kwangila ga kamfanin da ake magana. Saboda haka ya zama wajibi kamfanin Sonidep ya mai da hankali wajen tunkarar wannan ƙalubale da ke gaban 'yan Nijar. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce an sallami alkali mai shigar da ƙara na kotun Doso, Procureur, da wata mataimakiyarsa wato greffier, bayan da suka shafa shekara guda tsare a gidan yari sakamakon samun su da laifin sai da ƙwaya. Waɗannan mutane da aka ba da su ajiya sun yi zaman waƙafi na watanni 6 sau biyu ba tare da an yi shari'a ba, saboda haka kotu ta ba da belinsu kamar yadda doka ta ƙayyade. To amma hakan baya nufin magana ta ƙare, a cewar wani alƙalin da jaridar Niger Inter Hebdo ta tuntuɓa a kan wannan batu, wacce ta ƙara da cewa a can baya masu kare alƙalin da greffier ɗinsa sun shigar da buƙatar a ba su belin mutanensu, amma kuma kotu ta watsar. Jaridar ta yi tunatarwa a kan cewa tun a bara ne wani wanda aka kama da fataucin miyagun ƙwayoyi ya tona asirin procureur na Doso da greffier ɗinsa a matsayinsu na waɗanda suke harka tare. Jaridar Le Nouveau Républicain ta bayyana cewa juyin mulkin da aka yi a Burkina Faso ya ƙara fayyace yadda wannan al'amari ya zama annobar da ka iya ƙara rikita wa ƙungiyar CEDEAO lissafi.
Yayin da abin ya fi kiɗimar da Faransa, wacce ko shakka babu hankalin shugabanta ya matuƙar tashi bayan bayyanar labarin abin da ya faru a Burkina Faso a ranar 24 ga watan Janvier, a wani lokacin da ake ƙoƙarin warware matsalolin Mali da na Guinea. Jaridar ta ce Emmanuel Macron bai gane komai ba, ƙasashen baƙar fata sun rusa ajandar Faransa a yankin Sahel, wacce ɓatan basira ya sa ta kasa gane cewa komai na iya faruwa a wannan yanki. Jaridar Niya Info na cewa juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaba Kabore na Burkina Faso babban koma baya ne a yunkurin da aka sa gaba wajen neman hanyoyin magance ƙalubalen tsaron da ake fama da shi, saɓanin yadda takwarorinsu na ƙasashen yammaci da na arewacin duniya suka dukufa ga aikin tsaron ƙasa. Rundunonin wasu daga cikin ƙasashen Afirka, musamman ma na yankin kudu da Sahara, har yanzu ba su san ainihin takamaiman ayyukan da suka rataya a wuyansu ba, saboda yadda suka mai da hankali wajen tafka ta'asa. Jaridar ta ce a fili ake gane cewa har yanzu irin waɗannan rundunonin mayaƙa ba su waye ba, ballantana su fahimci inda duniya ta sa gaba. Su dai idanuwansu na nan ƙyar a kan al'amuran gudanar da mulki, jira suke kawai dama ta samu su yi amfani da ƙarfi su yi wuf da madafun iko, ko ma za a zubar da jini, oho, ba su damu ba. Alhali irin wannan ɗabi'a ta ruguza mulkin demokradiyya abu ne da bai dace da ƙalubalen da ake fama da shi a zamanin da muke ciki ba. Kuma idan aka lura da dukkan masu goyon bayan juyin mulki a yau, za a gane cewa irin mutanen nan ne 'yan neman ta faɗi ga sassa. Jaridar Le Canard Déchaîné ta ce fadar shugaban ƙasar Nijar ta mai da martani a kan jita-jitar da ake bazawa kan cewa shugaban ƙasa ya daina kwana a fadarsa. Jaridar ta ce a bayanan da ta bayar, cibiyar yada labarai a fadar shugaban ƙasa, Cellule Communication, ta ƙaryatar da wannan labari maras tushe. Saboda haka cibiyar ta ce dukkan kafar labaran da ke neman ƙarin bayani akan wannan batu a shirye take ta ba da hasken da ake buƙata. Jaridar ta ce a yau Nijar ce ta zame wa yankin Sahel ganuwar da ke kare ƙasashenmu daga yanayin taɓarɓarewar al'amuran da suka tsinci kansu ciki. Kuma tun a shekarar 2012 Nijar ke jagorancin al'amura a yankin Sahel. A nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.